Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wannan yarinyar duk duniya babu mayakin da ya nasarar huda silken yaƙin shi sai Ikram. Ta huda mishi ƙirji da halayyarta, ta tafi ta bar shi da ita. Ta fasa mishi zuciyar shi da ɗabi'arta, ta tafi ta bar shi. Limshe idanun shi yana mai jin ina ma da za ta dawo gare shi. Ina ma da za ta fahimci abin da yake faruwa a zuciyar shi, da har duniya ta tashi ba za ta kuma nisanta kanta da shi ba. Tazarar da ke tsakanin su ya zarce tazarar da take yawo cikin shekaru a duniya. A cikin abin da bai wuce sati ɗaya ba, amma jin shi yake sakakken mutum. Ga baki ɗaya duk wata izzar shi da mulkin shi ta tafar masa da shi. Bai taɓa kawowa da bazarta yake rawa ba sai da ta tafi. Ta bar shi a gurin. Mulkin shi bai mishi ciwo ba kamar yadda Ikram ta yi tafiyarta. Kuma har yau mahaifiyar shi bata zo gare shi ba. Me yasa duniya ta cika da tsananin son kai? Me yasa mutanen da kake ganin suna kuka domin ka ba su kuka, sai dai su saka ka kuka? Wato shi ya mata matashiya da cewa kar ki sake abokin adawar ki ya fahimci shi ne silar kukanki. Yau kuma ta zame mishi silar kukanki. Kukan shi yau gashi yana ihu babu mai jin sautin bugun zuciyar shi. Ya sha saka kanta domin ta ji halin da ta saka zuciyar shi, amma yarinyar nan ta juya baya ta yi tafiyarta. A daidai lokacin da ya dace ta tallafa mishi ta yi tafiyarta, waye zai san halin da yake ciki? Waye zai gane firgicin da zuciyar shi take ciki? Shi nan an kashe su a banza, in dai har hakan da ta yi mishi illa wata za ta kuma shiga tarihin rayuwar shi, to har abada ya yi katangar ƙarfe ga zuciyar shi. Ba zai kuma yarda wata ta mishi kamun kazar kuku ba, kamar yadda Ikram ta yi mishi. Ba zai kuma yarda a sake ratsa tsakanin zuciyar shi a mishi illa ba. Ta yi na farko kuma babu wanda ya isa na ƙarshe. Ikram, ke ɗaya na ba amanar kaina da zuciyata. Ya faɗa hakan a ƙasan zuciyar shi. Sanyin asuba ne ya dawo da shi dogon lokacin da ya ɗauka yana karanta wasiƙar jaki. Ya miƙe tare da fita ya yi, a can ya je suka yi sallar asuba, sannan Malam Abul Bashar ya shiga musu karatunsu. Musamman shi da Allah ya mishi baiwar ɗaukar abu. Gashi a cikin sati guda kacal amma yana ɗaukar hadda. A hankali yake sauke ajiyar zuciya lokacin da ya shiga cikin gidan ya ji ya ɗauki kamshin turaren girki. Turare da na girki. Ikram ce ta faɗo mishi, a hankali yake takawa cikin gidan. Yana hango yadda bayi mata suke ta shige da fice tare da gaishe shi. Tsayawa ya sannan ya kalli su a cikin ƙaton kicin ɗin da yake kusan ya kai girman ɗakuna uku. Murmushi ta yi tare da cewa, "Shigo mana, Sultan Mehran." "Hmm." Ya ce ƙasan makoshinsa. Fita suka yi sannan ya shiga kicin ɗin, kallon shi ta sannan ta ci gaba da cewa, "Wannan abinci shine Sultan Abdulsamad yake so. Na so da na rayu kusa da kai na koya maka cin shi." Kallon ta ya sannan ya ci gaba da kallon yadda take girkin cikin ƙwarewa. Idanun shi ne suka shiga ciko da ƙwalla. Yana tuna yarinyar da take hana idanunta bacci saboda shi, yau ta tafi ta bar shi. Ajiyar zuciya ya shiga saukewa akai-akai tare da dafe ginin kicin ɗin, wato inda suke ajiye komai na aiki. Da zafi mutumin da muke ƙaunar kasancewa da shi ya yi tafiyar bazata da rayuwar. Sultan, kana son baiwarka ce? Wani irin ajiyar zuciya yake saukewa tare da dafe ƙirjin shi. Yana kallon shi yadda yake ƙoƙarin sakin ƙwallar da ta cika mishi idanu. Kar ka sake na ga ƙwallar Bahashimin ya sauka ƙasa. Kar ka sake na ga ƙwallar jinin Abasiya ya sauka ƙasa. Idan har jinin da ke yawo na Abdulsamad ne, to baka isa na ga kuka a kansu ba. Kar ka yarda na ji duniya ta kira min kai lusari. A koda yaushe buri ɗaya gare ni, duniya da mutanen Samet su ambace ka da Sultan Mehran. Yau kukan a kansu. Me aka yi tukun? Idan Ikram rabonka ce, za ta dawo domin ina son ta har cikin jinin jikina. Idan ba rabonka ba ce, za ka samu matar da za ta so ka, ba za ta dawo ba. Ya faɗa kanshi a ƙasa, dan yanzu yake jin yana da wacce za ta taya shi kuka da murna. Kiran nasabar shi ya saka shi jin wani irin yanayi a ran shi, akan wani dalili ba za ta dawo ba. Ta tambaye shi, hankalinta yana kan majoyin abincin saboda sun kashe ta ita da mijin da za ta aura. Sakin abincin ta tare da kallon, sannan ta kuma riƙe abincin, bakinta na rawa. Ina Fudel? Baya nan, na aike shi. Wani irin tausayin shi ne ya tsaya mata a ranta, don haka ta ɗauke kanta tare da ci gaba da aikinta. A gaban mutane 300 da wani abu. Sai ga Sultan Mehran yana kuka don kewar masoyiyar shi.
Na taso inda aka ɓoye su da jin daɗi saboda girma da darajar gidan da ka fito. Shin Sultan Mehran zai iya alaƙa da baiwa amma bai zama tilas sai ya zurfafa tunanin shi a kanta ba. Duk da na san kai namiji ne kuma za ka buƙaci mace a gefenka. Ba na son ka yi kuka don so, ka yi kuka don su waye suke tare da kai, ka yi kuka don al'ummar da suke ƙasanka. Ka riga zurfafa tunani a kan gobenka saboda ita ɗin na al'umma ce. Ka yi tunani da kyau Ikram, ka rasa ba komai ba. Da haka ka ɗauki haka a matsayin jarabawarka, kar ka sake so ya illata lafiyarka. Ammi, ba so ba ne, shakuwa ce shi yasa na. Wani irin murmushi ta sannan ta juya tana cire abin hannunta tare da kallon shi. Ni kamar uwa ce a gare ka. Tun jiya na san kana cikin yanayin damuwa amma na ƙyale ka saboda ka samu natsuwar zuciya. A hankali ya kalle ta a saddade sannan ya maida kanshi ƙasa kafin ya juya zai fita. Ka yi wanka? Ka yi wanka yanzu za ka karya. Tsayawa ya kafin ya fice daga kicin ɗin. Ƙwalla ta goge kafin ta nufi waje ta ƙarasa aikinta tare da kiran bayi suka tattara abincin. Kallon Malika ta sannan ta ce mata, ya Alima take? Sakin bowl ɗin hannun ta yi tare da juyawa a tsorace tana kallon ta. Ki biyo ni ɗakina. Tunda suka shiga ɗakin kanta a sunkuye har Fazilatu Nisa ta yi wanka ta fito tana shiryawa. Kanta yake sunkuye tana gamawa ta ce mata, baki gaya min ya take ba. Zuba gwiwarta ta yi a ƙasa tare da sakin kuka, don Allah Sultana Fazilatun Nisa ki yi min rai. Murmushi dai sannan ta ce mata, ta ya zan miki rai bayan duk wanda zai kusanci Mehran ina sane da fansa ya zo ɗauka a rayuwar shi. Da yau na kashe Alima bayan na san da haɗin bakinta aka so watsar da ni waje. Ai da ba a haife ki ba. Me nufin ku? Kun zo ɗaukar fansa akan laifin da aka yi shi domin tsira da rayuwarta. Domin tsira da rayuwarta. Hoyam ta saka ta ture ta domin kawai su ƙirƙiro rigima a tsakaninsu. Sake fashewa da kuka ta tana mai ƙara kallon Sultana Fazilatun Sultana, wallahi duk abin da kika sani zan yi. Murmushi Sultana Fazilatul ta yi sannan ta ce mata, me shirin ku a nan gidan? Jikinta ne ya ɗauki rawa sama da can baya. Ba za ki gaya min ba ne ko sai na saka an muku yankan rago dukkanku? Cikin kuka take faɗar abin da aka saka su tare da wulaƙanta darajar Mehran. Mugun aikin da aka sa su ba ƙaramin abu ba ne. Limshe idanunta Fazilatu Nisa ta yi, uwa ce kawai za ta iya ɗaukar nauyin tashin hankalin ɗanta. Murmushi dai sannan ta ce mata, idan na saka aka kashe ki, kamar na ba wa maƙiya dama su ƙalubalanci Mehran ne. Idan na bar ki a raye, su ɗin da suka turo ki su ne ajalinki. Ita ma mahaifiyarki da take ta fafutukar ganin ta turo ki, cutar da ke za ta yi domin amfanin da ke za a yi idan buƙata ta biya za ki sha mamaki. Nuna mata hanyar fita ta jikinta a sake saboda baƙin cikin abin da take ji take gani. Alhamdulillah tana tare da shi, ko babu komai za ta zame mishi garkuwa. Fita ta ta nufi ɗakin da ya kwana ta kira shi, yana zaune ya ƙura wa guri guda ido. Zama ta sannan ta ce mishi, ka yi haƙuri. Wani ƙaramin murmushi ya yi wanda bai kai zuci ba ya ce mata, na gode. Taso mu je ka karya. Babu musu ya miƙe suka fita da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta ya aka yi gobara ta cinye ‘yata da jama'arta? Take ya fara wani irin girgiza kafin ya faɗi. Jasra ita ma kuka take tare da ihu gwaggwanta. Da ƙyar aka fitar da su daga filin gidan da ya ƙone ƙurmus. Ana kai shi gidan shi ya saki murmushi tare da cewa komi ya kammalar min. Dariya suka saka shi da Jasra tare da kamanta abin da suka yi a gaban jama'a. Suna dariya tare da cewa ai an yarda da su. Buɗe idanu na yi ma ganin a saman rumfa, gani na a saman rumfa da sauri na duba na ga Izma. Ajiyar zuciya na sauke tare da shafa kanta ina faɗin, duk wuya duk rintsi sai na baki garkuwa. Sarauniyar barci kin farka? Ɗaga labulen ne sannan na ce mishi i, amma yaushe aka ɗauko mu? Dariya ya sannan ya ce min, kar ki damu da hakan, za ki ji komi a hankali. Miƙa min abinci na kalli abincin sannan na ƙi ɗauka. Kina tunanin ko na saka guba ne? Ai na san ba za ka zuba guba don ka kashe ni ba. Ai ko don cikar muradinka za ka bar ni a raye. To tunda kin yarda da hakan ki ci mana. Zan ci kai. Zan ci. Abokiyar tafiya ta nake tunanin ba ta cin abinci irin wannan. To yayi kyau tunda haka ne, bari akwai wani nama sai ki bata. Murmushi na yi sannan na ci gaba da cin abincin. Ban san sunanka ba, lokacin sallah ya yi. Ta yaya kika san lokacin ya yi? Murmushi ne mara sauti sannan na ce mishi, ka duba sararin samaniya. Rana ta raba tsakiya. To malama. Haka muka yi ta musayar kalamai har muka iso garin.
Kallo na yi sannan ya ce min, daga yanzu zan miki aiki, kuma zai zo har inda kike domin na yi wa Amir Rahil alƙawarin zan kawo mishi sabuwar baiwa. Ki yi amfani da wannan damar ki kashe min shi. A sanyaye da kowa ba zai kawo hakan ba a ranshi. Ina son ki yi aikin nan da wata 3. Ki shiga jikin shi yadda babu wanda zai iya fahimtar komi. Gyaɗa mishi kai ne sannan muka shiga cikin birnin da ake kasuwanci kamar ba gobe. Gaskiya garin ya yi min kyau, da haka ina kallon shi har aka nufi gidan sarautar ƙasar da mu. Kar ki manta ki yi abin da ya kawo ki. Kar ki yi tunanin faɗawa wata damuwar da za ta saka mu mu haɗu a faɗa. Gyaɗa mishi kai ne tare da jin son garin da yanayin garin yana shiga ta, sai da muka ratsa wani gida muka ci abinci. Sannan muka nufi fadar ƙasar. An shiga da mu har cikin fadar, musamman yadda muka yi shiga na tuƙurin bayi. Muna zuwa muka zube a gaban wani dattijo wanda yake buga mulki kamar me. Amir Suleiman, har ka dawo daga tafiyar da kai? Wani a gefen zubewa gaban mutumin sannan ya ce mishi, Sultan Muallim, na dawo daga tafiyar da nai, da fatan za ka sake amsa ta hannu biyu. Ya faɗa cikin taushin murya. Kallon shi wasu daga cikin 'yan fadar suka yi, sun san halin shi, kallo na suke sannan wasu suka ɗauke kansu. Yarinya, daga wani yanki na duniya kike? Kallon shi na sannan na sunkuyar da kaina domin ya bani damar magana. Daga yankin Afirka ta Tsakiya, me sunanki? Salwa. Kallon na suka yi kafin suka ce min, ita kuma wannan wadar fa? Jasmine, na faɗa a taƙaice. Ina mai sunkuyar da kaina. Ku kai ta sashin bayi kafin a kai ta inda za ta zauna, wato sashin Sultan Rahil. Yanzu za a yi yadda ka ce. Haka suka tasa ƙeyar mu har sashin bayi, muna shiga suka shiga mana dariya. Ban yi mamaki ba, sai dai ita Isma sai ya zama kamar cin zarafinta suka yi, don haka na riƙe hannunta. Nuna mana inda za mu zauna aka yi sannan aka ba mu abinci. Na saka hannu za mu fara ci, wata cikin 'yan matan ɗakin tana sanye da jan kaya ta kai min duka. Ban kula ta ba, na tura wa Isma abincin, cikin tsoro ta fara ci. Sake kawo min duka ta yi, na bige ƙafarta tare da kai mata duka sai da ƙashin ƙafar ya yi tsawa. Wayyo Allah ƙafata! Ba rigima na zo nema ba. Don haka ku shiga hankalinku. Na san halinku na bayi, don haka kar wata ta kuma ɗaga min murya don zan karya ƙasusuwanku. To mafaɗaciya, sake mata ƙafarta, ki shirya a kai ki sashen Amir Rahil. To, na saki ƙafar sannan muka fara cin abinci, muna gamawa na miƙe tare da nufar hanyar banɗaki na yi wanka da alwala. Ganin na fito zan gabatar da sallah duk sai jikinsu ya masifar sanyi. Suka shiga kallon juna. Ina idarwa na ce wa Izuma, mu je na taimaka miki ki yi wanka. Haka na taimaka mata, tana gamawa na fito. Nuna mata gurin kwanciya ne sannan na ce mata, ke ‘yar musunta, duk wacce ta yi miki shirme ki yi mata yadda kuke watsa wa kifi koma a ruwa. Da sauri matar ta leko tana kallo na cike da mamaki, da manta da ta ji murya irin nashi kusan shekara 25 kenan. A jiya zuciya ta sauke sannan na fito ina tafiya tana waigena har muka fito sashin. Wato akwai wata ɗabi'a da Abba yake a duk lokacin da ya shiga damuwa, za ka samu ya kai hannun shi baya yana tafiya. Wannan ɗabi'ar nakan yi lokaci zuwa lokaci. Amma ban maida shi ya zama abin dogaro na ba, kawai yau na tsinci kaina da yin hakan ne. Ai kuwa ina yi na ga abin mamaki domin duk inda muka wuce ni ake bi da ido. Da gudu wani mutum ya zo ya janyo ni bayan wani lungu. Zubewa ya a gabana tare da cewa, ban san ki ba amma tabbas jinin ahalin Muallim yana yawo a jikinki, wace ce ke? Kallon rashin fahimta na yi mishi sannan na juya tare da nufar matar har muka isa gidan da za ta kai ni. Babban gida mai ɗauke da manyan dakaru, a hankali na shiga bin bayanta na samu dakarun gidan dukkaninsu a tsaye. Wai ana wasa da Amir Rahil. Sai ihu suke suna tafa mishi. Shi kuma ya rufe fuskar shi da farin kyalle yana neman su. Ashe ita matar ta koma gefe. Dan laifina a katse wannan haukar. Ni kuma ban lura ba sai ji ne an kama ni tare da sakin wata zazzaƙar murya kamar ba namiji ba. Aha, na kama waye? Mara mutuncin kawai sai ji na ya kai hannun shi a saman ƙirjina. Har cikin raina na ji zafin abin, ban san lokacin da na murɗa hannun shi tare da buga shi da ƙasa ba. Sai da ya fasa wata irin ƙara, sake juya kan hannun na zan karya suka samu takobi a kan wuyana. Kin san waye kika daka? Zumbur ya miƙe tare da zare idanu yana mai cire ƙyallen fuskar shi sannan ya ƙura min ido. Gefen bakin shi yana fidda jini. Sauke wata irin numfashi ya tare da kallon yadda nake fusace. Durƙusa ki ba shi haƙuri kafin a hukunta ki. A'a, bar ta kawai. A gaban waye ta kayar da ni, shin kun gani ne? Girgiza mishi kai suka yi sannan ya fashe da dariya kafin ya kira su dukkaninsu. Suka koma baya tare da cewa, to tunda babu wanda ya ga lokacin da ta maka ni da ƙasa, A manta batun. Kun ganta sai ka ce wata namiji, da haka mu je, me ke tafe da ita? Ya ba su hannu suka tafa, sannan ya zo inda nake tare da goge jinin bakin shi yana faɗin, zan miki afuwa sai kin bani haƙuri. Haƙuri? Na kuma tambayar shi. Kallon masu tsaron shi ya sannan ya kanne musu ido ya ce musu, ko ba haka ba, i ki ba da haƙuri sai mu ƙyale ki. Ganin suna ɓata min lokaci na ce wa matar, ko za ki taimaka ki kai ni sashin Yarima Rahil? Cikin wani irin jin daɗi ya gyara kwalar rigar shi tare da kallo na. Ya nuna min kanshi da hannun shi yana faɗin, gane nan. Kallon shi na cikin mamaki na ce mishi, kai baki yarda ba ne? Ya kuma dawo min da tambayar yana gyara hannun rigar shi alamar shi ne fa. Takaici ya sa ni cewa, to yanzu na ji na yi laifi, ka yi min afuwa. Na miki amma da sharaɗi. Kallon shi ne sannan na ce mishi, na me fa? Za ki nuna min wani abu ne mai laushin da na taɓa? Sake fuskata, tsuke fuskata ne tare da kaiwa kafar shi wani mugun taku sai da ya ihu sannan na ƙyale shi. Ba ka da ɗa'a ne? Ina mace kana tambaya ta abin da ka taɓa a jikina, ai sai a raina ka. Na faɗa mishi ƙasa-ƙasa, kuma haka ne fa. Yana kallon mutanen shi sannan ya gyara muryar shi yana faɗin, wace ce ke kuma waye ya turo ki? Da sauri matar ta zo sannan ta ce mishi sunanta Salwa daga tsakiyar Afirka. Amir Sulaiman ne ya kawo maka ita. Salsabila sunanta daga yau, don ta fi dacewa da sunan. Sannan mu shiga daga cikin gidan. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.